Allah ba daban ubana ba ne wannan, ni kawai tattara kayana zan bar garin nan. Kawai dai dan na bi shi sau da ƙafa ne. Haba. Wannan masifa da mai tai kama. Wallahi kawai haɗa kayana zan yi, ana cire geron nan in bar ƙauyen nan. Na rantse da girman Allah. Dan yaran tafi Lagos wajen maman Monday. Haba, maman Monday ai sai amma ai sai wajen maman Monday. Wannan jaraba da mai tai kama malam. Muka ƙare yake na a kankare. Eh, wannan rayuwa ce. Kai kana can kana taka sabgar. Kana can kana taka sabgar amma.
Ah, Shafi'i? Barka da aiki.
Eh, sani baba.
Yanzu Shafi'i, saboda ba ka da mutunci, yanzu dan noman da kai kenan tun safe. In turo ka noman nan lalaci. Yanzu abin da zan gaya maka, gonan nan tun kana gobe in ka fito ka samu wani ka raba gonan nan biyu ka sayar da rabi. Ni gaskiya caca zan shiga. An cinye ni, eh wallahi jiya cacar bate. Jiya cacar nan ta bani kahi.
La ilaha illa Yanzu gaskiya ka ajiye ni ba abinci, babun ta yawa.
Eh, jiya caca ta ban kahi. Ga 50. Ka je ka ci abinci. Ka nome min sosai ba. Ka tsaya kai noman gobe in wani ya zo ka sayan mar da yabanyar rabi. Caca zan shiga. Saboda jiya caca an cinye ni. Eh, ka raba ta biyu ka sayar da rabi. Ka samu mai sayan rabi. Zan sayar saboda zan shiga caca sosai gadan-gada. Yanzu abin da za ka yi, ni zan tafi wajen caca. Zan tafi mun can, ina can wannan Malam Badaru ya himfiɗa bajau. Da hi da baba wannan baba na ƙauye suna can in yi caca. Wannan in an cinye ni to, in kuma ba a cinye ni ba zan ƙara ma. Ka je in ka tashi ka sami abinci ka siya.
Ta baba.
Eh, ni kuma wannan zan ɗan sha sigari na in je in ɗan zuba yauran a caca mu ga me gari iwaya. To, yawwa.
Sai ka dawo.
Eh, to ni na tafi.
Allah wannan ba daban ubana ba ne ba, wallahi na canza shi. Daman ga ka kekere da kai kamar fatanyan nan ka tafi wata caca a dai a daɗa cinye ka. Kai, yar uba. Wannan uba na sunan wata unguwa a Kano ban shekara. Wai. Yadda ka san wani hotel Zamburosh. Kai. Amma wannan uban na gaskiya ina. Kowa yana da can uba amma ban da ni. Na kama gaibu. Alƙur'an na zo a gidan gaibu. Alƙur'an. To dai dan biyayya dai. Komai za ka yi dan biyayya ne amma ba daban bai ina canza uba. Billahi la ilaha illa huwa ina canza shi. Kai noman ma ajiya zan yi. Alƙur'an na ajiye kawai tafiya ta zan yi. Gaskiya ba zan iya da wannan wahalar ba.
Kun san yadda dai ajo yake, in ma ba ku sani ba ku sani.
Ni 'yar jarida ce, aiki ne ya kawo ni nan ɗaukar rahoto, in yi in gama in tafiya ta.
Da farko dai suna na Sakarai.
Dan Allah kana kallon kanka a madubi ko?
Amma da gani za a samu kuɗin shiga ta ɓangaren.
Daidai da kai ya fuska ne sai suka shigo da ita ɗakin ta koya mata karatu.
Ko kati ba sai ka sa ba.
Shekaran jiya da na karɓo kuɗin nan ban baka 150 a ciki ba.
Me farin jini na zo nema.
Masu iya magana na cewa salon taku irin na agwagwa shi yake bata salo ta kamanceceniya da kwakwa. Ribar kafa da ribar hannu mai tafiya ƙasa shi kaɗai yake iya mallakar su.
Allah matsiyaciya kawai.
Wannan matsala in dai har zan samu farin ciki a cikin gidan nan ni ko me zan yi.
Haka zalika duk wanda ya ɗebo da zafi masu yi magana suka ce bakinsa.
Wannan misali da kuke ganin sa.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Ilimin sa ya zama cewa ilimin shedan. Mu bar abin da muke na saba wa Ubangiji domin wannan duniyar da kuke ganin ta ƙararriya ce kuma babu wani jin daɗi ce.
Ai, ga wa'azin nan wallahi ba zan tuba ba sai bayan shekara.
Gida ne da yake tattare da takwakiya, gida ne wanda yake tattare da marasa mutunci, gida ne mai tattare da masu son zuciya. Kai dai kash ba iya cewa komai, sai dai kuma a wani tsagin daban a inda 'yan dauri suka kamanceceniya, wato da masu zani da masu kuma takalma. Turka turka cikin wannan gida kadai ta isa ta baka lissafin abin da ake nema.
Da ganin sarkin fa sai miya ce zaki ka bari man a dan nutsa
gidan hada.
Dan gidan da ne fa ni ma.
Ya kuka gani?
Kaga dai nan ya ishe mu mu ci karan mu ba babbaka.
Tsara labarin wannan shirin Hannafi Rabilu Musa Ibro dan gado kuma kagada. Mashirin shirin Ahmad Safwan DZ, mataimakin mai tsara labari Abubakar Usman, wanda ya ba da umarni A Zango, darakta mai tasowa. Gidan Hada-Hada. Kamfanin DZ Production suka ɗauki ranka muku wannan katatan shiri, ba a raba salo da kuma mai iya lissafin salon. Maza ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a tashar mai suna Gidan Hada-Hada TV. Wannan shirin zai fara zuwa muku ne Misalin ƙarfe 8 na dare.
duk ranar Asabar.
Gidan Hada-Hada, in ka tsaya baya ai hada-hada.
Hada-hada, kowa na hada-hada.
Matafiya ne.
Ko ku saurari iskar bazara, wallahi sai an yi ruwan kashi.
Matafiya wani sabon shiri ne mai tafiya da hankalin ma'abota kallon fina-finan Hausa daga DZ Film Productions, kamfanin da suka yi fice wajen binciko muku mashahuran labarai waɗanda suka yi daidai da ra'ayinku domin ganin gyaran mu'amalar rayuwarku.
Me yake faruwa?
Matafiya ne.
Irin soyayyar da kike yi masa ce ta tsara irin soyayyar da take kike min bayan ni ne ubanki ne na ke.
Ba ni da kamar ka, amma wallahi ba zan iya cire shi daga zuciyata.
Matafiya hargitsin mu'amalar wasu abokanai waɗanda kowanne ike ji da baiwar da Allah ya yi masa domin cimma burinsa akan duka abin da isa a gabansa. Matafiya shirin ya bambanci da sauran fina-finan da kuka saba kalla.
Kan ɓarawo a gida.
Matafiya ne.
Domin kallon wannan shirin a duk lokacin da aka ɗora a tashar Matafiya Hausa TV a duk ranakun Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare.
Tun da ke kina da kuɗi kawai ki fito da shi kawai a je a sakata a wala a kwararre.
Domin haka danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin mallakar mashahuran shirye-shiryen.
Duk motsin da nake baki gani ne?
Matafiya ne.
Ki rabu da wannan saurayin naki.
Wato matafiya ne mu. Wallahi in dai na gano wacce nake so, aure na zan yi na huta kawai.
Yanzu gashi yarinya ta tabbatar mu juna biyu gare ta.
To wallahi kowa ya ci tuwo da ni, wallahi miyar ba bai sha ba.
Matafiya ne.
Kar ku manta, Matafiya Hausa TV.
Matafiya ne.